Mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, 'ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba. Kuma har a yau ina jin raɗaɗin, kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yayi ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa. Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaƙu da ita, in ta mutu ko ta ɓata sai kan girgiza ka. Kuliya ba bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abbawa ne, a'a ta zo ta ce abba a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duka a ɗaya bai maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wannan magidanci Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwansu na jini duka muna ta'aziyya gare su, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Duk alƙalin da aka yi wannan case gaba gare shi, don Allah ya tabbatar da an yi adalci, a tabbatar da an yi adalci. Kuma irin waɗannan cases da ake wani lokaci gaggawa a riƙa ba wa shugabannin shawari wai su yafe, gaskiya ba daidai ba ne. Ana ƙara sa su a cikin rikici ne, kuma ana ƙara buɗe ƙofar kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk ƙasar da ake yafe kisan kai na ganganci, wannan ƙasa ba cika samun zaman lafiya a cikinta ba. Duk wanda ya zama ya yi rashin hankali, to a nuna akwai doka, kuma doka ta yi aiki a kansa. Mu sani haƙƙin hukuma fa mafi girma a Najeriya shine protection na lives and property da kuma welfare, kamar yadda ke constitution namu, section 14 subsection 2 article B. Wannan shine muhimmin aiki. So ala ayyi halin, in har jami'an tsaro sun kama waɗanda ake ga prime suspects, to yana da muhimmanci a sa ido a ga an hukunta su. Kuma wannan ke saboda muhimmancinsa, dukkan al'umma mu sa ido mu ga yadda zai kare.